نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan ba cikin wannan masallaci mai albarka, wanda yake 19 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 11 ko 12, 11 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗe a wannan yammaci na nadratin wa surura. To yau za mu tashi aya ta 12, amma za mu karanto tun daga aya ta 8 a ta 7. Fadin Allah ta
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم.
Yana yaɗuwa ne ta ko'ina. Da haka idan muka kalla za mu ga cewa shi bakance, abin da malai yake faɗa a nan, ya ce da Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, ya ce yata'abbaduna Allah fima awjaba alayhim. Mutum ne ya ce yan mata ta haihu sai na yi azumi guda 10 saboda murna, kila lokacin bai da haihu, sai Allah ya bata ciki kuma ya sauke ta lafiya. Yanzu aka azumi 10 ya kanwa ya hau kansa, amma kuma sai ya rasu bai yi wannan azumin guda 10 ba, to magadansa ko ƴaƴansa za su raba wannan azumin sai a tsakaninsu. In guda ɗaya ce, amma wannan ana rama. Amma da yanzu mutum zai yi rashin lafiya, yana cikin rashin lafiya sai ya rasu, a lokacin da ya rasu kuma an yi azumi guda 20, kaga bai yi ba, to shi wannan za a rama masa? A'a. Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake mara lafiya ne a cikin ku, ya kasance bai da lafiya ko ya kasance matafiyi, zai rama ne a wata rana. To bai samu wata rana ba, dan haka ba ramuwa a kansa. Shi yasa Imam Ahmad da Uninsa suka ce abin azumin da ake rama shine na bakance. To sannan bayan wannan bakance da suke cikawa, wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, kana sharruhu mustatiran, wanda shi wannan yinin sharrin sa yaɗuwa yake. Wannan shine wato ranar alkiyama. Malam ya ce da Allah ya ce sharruhu mustatir, sai ya ce muntashirun amun 'ala an-nas illa man rahimallah. Mana ya yadu ne, ya game mutane wannan sharrin wannan yini, sai dai wanda Allah ya wara. Ranar alkiyama rana ne za ga wani guminsa iya idan sawu, wani iya gwiwa, wani iya cinye, wani iya ciki, wani iya ƙirji, wani ma guminsa yana neman ya shanye shi saboda tsananin ranar alkiyama. Ranar da ga mutum ba dan maye ba komai ba, amma yana tangadi akan titi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Mace ta shayar da dace watsinsa, tana da ciki ƙarami ko babba, saboda bala'i ranar ya faɗo daga ɗan adam yana tangadi. Me yasa? Saboda asar Allah a wannan ranar tana shiri, tana wato tana da tsanani. Shi ne kana sharruhu musira. Qatada yake cewa sharrin wannan ranar ya cika ko ina, ya cika sama, ya cika ƙasa. Saboda me? Taurari da sama duk za a rubuce su. Wani gurin ya ce idan sama'un shaqqat, wani gurin idan sama'un faqarat, wani gurin kuma idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. Da rana da wata duka zai zama babu su, babu taurari, an baje komai saboda ranar tashin alkiyama. To wannan yini su sahabbai suna tsoron sa, kuma duk mutumin da ke tsoron yinin ranar alkiyama zai ƙoƙari ya sassaita ayyukansa, zai ƙoƙari ya sassaita maganganunsa, zai ƙoƙari ya ringa bin hanyar daidai, domin ranar alkiyama ce ka san sai ta zo. In ku baka yarda da ita ba, kai kafiri ne. Shi yasa zaga Allah gurare uku in yi magana ranar tashin alkiyama sai ya rantse ya tabbatar za ta zo. Da suka ce la ta'tina sa'a, sai Allah ce kul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, ya ce a Suka rantse ranar alkiyama da zuba, Allah ya ce ya rantse da Ubangiji sai ta zo. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Suna tambaye ka wurin wannan tashin alkiyama gaskiya ne? Allah ya ce eh, na rantse da Ubangiji Ubangijinka, gaskiya ce ranar tashin alkiyama. Kuma wa ma antum bi mu'jizina, ba wanda zai gagare ce ba zai zo gurin nan. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Duka sai Allah ya rantse dan ya tabbatar da alkiyama za ta zo. To kuma ga sharri a cikin ta, azabar da ke ciki, damuwar da ke ciki. A matsayinka na ɗan adam da ka san dole sai ka je farfajiyar alkiyama, ba ka tanadar mata. Ba abin da ke tasiri a farfajiyar alkiyama sai imani, sai aiki na gari, sai jin tsoron Allah. Waɗannan su ne kaɗai suke amfani, sai tsayawa akan hanyar Allah. To me ka tanada wanda in ranar alkiyama ta zo? Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce ma a'adatta laha, da kake tambaya na ranar tashin alkiyama me ka tanadan mata? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ban tanadan mata komai ba sai kaunarka. Manzo Allah ya ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Yace ba wannan tanadan masa sai san manzon Allah sallallahu alaihi. Sai ce kai almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Yace mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Wancan hubbuka iyyaha na qul huwallahu ne. Sai ya ce almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Kaga duk mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ranar alkiyama suna tare. Ranar alkiyama suna tare. To me ka tanada? Tunda Allah ya ce kana sharhu mustatiran, sharrin wannan rana yana yaɗuwa to bi. To bayan wannan Allah ya ce da sahabbai wa yut'imuna at'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci akan san da suke masa. To wanda na ala hubbihi akan me yake komawa? Wasu ce yana komawa akan at'am. Ma'ana yana komawa kan at'am shine wa yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi akan san da suke wannan abincin, amma sai ciyar. Wa suke ciyarwa? Miskinan, miskini, wa yatiman, da maraya, wa asira, da wanda aka kama a matsayin ribar yaki. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, yana koma ne akan it'amu ta'ami, mana suna ciyar da wannan abincin nasu ala hubbiki akan suna son su ciyar din, ba wai suna ciyarwa ba ne a matsayin ba sa so, a so suke su ringa ciyar da al'umma abincin, shine wai tut'imuna ta'ama ala hubbi. Wasu suka ce a'a, damirin yana komawa zuwa ga Allah ne. Damirin yana komawa zuwa ga Allah. Ma'ana wa yut'imuna at'ama ala hubbi, suna ciyar da abincin amma akan suna son Allah, shi yasa suke ciyarwa. Ma'ana san Allah ne yasa suke ciyarwa. Shi yasa al-Imam Ibn Kathir yake cewa wal adhar, abin da ya fitowa fili a cikin wannan maganganu guda uku, anna dhamira, wannan lamiri na hubbihi a'idun ala ta'ami, yana komawa ne kan abincin. Me yasa? Saboda sauran ayoyi sun nuna haka. Wa atal mala ala hubbihi, suna bayar da dukiyarsu akan suna son dukiya da. Mada Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai makura ba, ba za ku kai masu cikakkiyar biyayya ga Allah ba sai kun ciyar daga dukiyar da kuke so. Da haka wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci akan suna son abincin. Wa suke ciyarwa? Miskinan wa yatiman wa asira. Da miskini shine wanda bai da shi, da yatim shine maraya. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa as-sa'i 'ala al-armalati wal miskini kal Mujahid fi sabilillah. Mutumin da yake ƙoƙari wajen kyautatawa matar da bata da aure, bazawara, ko an sake ta ko an mutu an batta, a nan suna shiga wahala. Iya daga cikin abin da yake sabbaba zinar zawarawa ke. Saboda iyaye sai su ɗauka cewa wai idan mace ta je ta yi aure wai ta dawo. Idan mace ta je ta yi aure ta dawo, abin da suke cewa shine kuma sai ta kula da kanta. Ita kuma mace ba ta iya kula da kanta. Dole ne ƴarka tana gidan miji, wannan nauyin miji ne. Tsautsayin da kaddara ya sa an sake ta tawo gida, dole ka ci gaba da ɗaukar nauyinta.
Ka ci gaba da kulawa da ita, saboda ɗan adam a yanzu bukatunta sun ƙaru. Tana buƙatar ci, tana buƙatar sha, tana buƙatar sutura, tana buƙatar pad, abinda suke isawa in suna al'ada. Tana buƙatar man shafa, tana buƙatar sabulun wanki. To amma sai ga iyaye suna watsi da zawarawa, su bar zawarawa suna wahala, sai kuma ta je tana nema wa kanta abu. A lokacin da take nema kanta abu, idan ba Allah ne ya mata gamdakatar ya zama ta samu sana'a ko aikin yi ba, to maza za su je ta ringa su ringa bata. Mazan zamani ko inda za su ba mace abu kuma ta karɓa, to su ma za su nemi wani abu a wajenta. Sai kaɗan kaɗan wanda Allah ya yi wa rahama. Da haka ma suke cewa su abin da suke yi give and take ne, wai su bayar su karɓa. Sun baki kuɗi, su kuma sun karɓe ki. Saboda mai al'ummar ba ta saba da taimako ba, da wanda bai da shi da zawarawa su ake a ringa taimaka musu a cikin al'umma dan a kare al'umma daga barna. Da kuma sannan ga marayu. Manzala ya ce ana kafin ya ce bi hatin fil janna. Ni da mai kula da maraya kamar haka muke a aljanna, maƙotan juna. In kana kula da maraya haka Allah zai kula da zai zaka makoci manzon Allah sallama a gidan aljanna. Shi yasa iyayenmu na da za ka zai wahala ka je gida ka ga ba maraya, amma yanzu kowa gudun maraya yake. Wa asira, sannan kuma da ba wato ribar yaki. Suka ce ribar yaki a nan guda biyu ne. Akwai na musulmi da aka kama su suna hannun kafirai, ciyar da su da biyan fansa a karɓo su, wannan aiki ne mai kyau, ana son duk wani ɗaiɗaikun musulmi su. A'a, akwai kuma nasu da aka kamo a matsayin ribar yaƙi, to ana sannan kuma a ringa ciyar da su ana kulawa da su. Shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ya inganta hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga wato hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'malu al-gina wa takhsha al-faqr. Mafi fificiyar sadaka shi ka bayar da sadaka a lokacin da kake son abun, kaga ala hubbihi kenan. Ina shahihun, kana so baka son bayarwa, a ran kana son abun baka son ba da shi, kana son shi. To mafi sadaka shine ka bayar da abin da kake so, kana lafiyayye kuma kana son abun, kana burin wadata, kana tsoron talauci, ka ɗauki wannan abun ka bayar. To wannan ita sadaka da tafi kowace. Amma ba sai ka ji abu baka so ba ka je ka bayar da shi. A'a, ba sai ka ji baka so ba, abin da ake so ake so ka bayar. Shi sa Allah ya ce innama nut'imukum liwajhillah. Su waɗannan bayan Allah sai suka ce ku sani fa, abin sani kadai muna ciyar da ku ne, wato muna ciyar da ku ne liwajhillah. Me yasa ake amfani da fuska? Ma'ana muna ciyar da ku ne dan fuskar Ubangiji, ma'ana dan Ubangiji ya gani ya yaba mana. Muna gane ha? Malam ya ce raja'a thawabillahi wa ridahu. Muna ciyarwa ne dan kwaɗayin lada a wajen Allah da kuma neman yardar Allah subhanahu wataala. Allah ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin, ba ma nema daga gare ku jaza'an sakamako a ce wata rana za ku saka mana. A'a, mun ciyar da ku ne dan Allah. Haka ake so kai duk abin da zaka yi. Duk abin da kai dan Allah, a nan da kake samun riba. Domin Allah madaukin sarki zai karɓa kuma zai baka sakamako. Da suka ce mu muna ciyar da ku ne dan Allah ya gani, domin muna neman lada a wajen Allah da yardar Allah. Ba ma nufin sakamako daga gare ku, mana ba ma neman wani sakamako daga gare ku, wala shukura, ko ba ma neman ku gode. Ai la natlubu minkum mujazatan, ba ma neman ku saka mana akan abin da muka yi muku. Muna gane? Tukafi'una biha, da za ku saka mana da ita, wala an tashkuruna 'inda nasi, ko ba ma so ku je gurin mutane kuna gode mana. A'a, abin da muke so shine Allah ya karɓa ya ba mu lada. Wannan shine ikhlasi. Ka ciyar da dukiyarka amma Allah kake so ya baka lada. Amma sai ga cewa da ɗan siyasa Da wasu daga cikin masu kuɗi, wai su so suke in ana ba wa mutane abin da suka bayar na dukiya a ringa mutane bidiyo. To wa kake so ya gani? Wa kake so ya gani da zaka je kai wani bidiyo kana tona mai asirin cewa gashi ana ba shi shinkafa rabin buhu ko buhu ɗaya ko kwano? Wanda kake so ya gani shine Allah. Da haka ba daidai ba ne dan zaka ba wa mutum taimako kuma ce sai ka mai bidiyo. Wannan riya ne. In baka yadda da wanda ka wakilta ba, kai ka bayar da kanka. Wanda daga cikin magabata sai ya zama cewa in ya samu wadata sai ya ringa siyan abinci yana bayarwa a gidan makota, amma baya raba abincin sai tsakar dare kowa ya bacci. Sai ya zo gidanka ya ajiye ma, ya zo gidan wannan ya ajiye masa, ya zo gidan wannan ya ajiye masa. Duk lokacin da ya samu dama haka yake yi. Har wannan bawan Allah ya mutu ba a san waye yake bayar da wannan abincin ba. Amma hanyar da aka gano wannan mutumin cewa hanyar da aka gano cewa wannan mutumin shi yake ciyar da mutane abinci shine daga ran da ya mutu ba a ƙara kawo ba. Ɗaya kenan. Sannan aka faɗa sanan gurin akwai taban ɗaukan buhu, dan Allah kaɗai yake so ya ga cewa yana ciyar da wannan abincin, haka da kansa yake ɗauka a bayansa ya kai nan, ya ɗauka a nan, ya kai nan. Haka magabata suke ɓoye aikin su suke. Akwai wani bawan Allah a San'ani, Zahabi ya ambaci tarjamarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Sana akwai wata 'yan risala da aka yi wata Ula'ikal Akhyar, a ciki akwai maganarsa. Wannan bawan Allah azumi yake yi na nafila, matarsa ba ta sani. Azumin nafila matarsa ba sani ba. Wani zai ce yaya? In yana azumi da safe zai karɓi abun buɗe abun karyawa sai ya tafi sai ba mabukaci. Ba zai shigo gidan ba kuma sai yayi buɗe baki, ko bai taɓa ce mata yana azumi ba. Haka ake so a ɓoye ayyuka. Amma sai ga mutum shi ba abin da yake so riya. Riya. Amma su wannan innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Suka ce lalle mu muna jin tsoro ne daga wajen Ubangijinmu. Me muke jin tsoro daga wajen Ubangijinmu? Yawman abusan, ranar da kisa ga mutum ya murtuka fuska ya ɓata rai saboda tsananin bala'in da yake ciki. Kamtarira kuma rana ce mai tsanani a gurin Allah. Tana da tsanani. Rana ce mai tsanani a gurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana wannan rana ta alkiyama rana ce mai tsanani. Ba abin da zai sauƙaƙa ma ita sai imani da aiki ne. Shine inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ma'ana inna ma naf'alu hadha la'alla Allah an yarhamana. Muna yin wannan ne dan Allah madauki sarki yayi mana rahma, wa yatalaqana bi lutfihi fil yawmil abus al qamtarir, kuma ya gamu da mu a wannan ranar, ya ba mu sassauci a wannan ranar, ranar da ta zama al'abus. Mutane suna murtike fuska saboda damuwa. Kasan mutum ya shiga bala'i, ya shiga musiba, kana ganin fuskarsa kake ganewa ya murtike ya cije. Kamtariran, sannan rana ce mai tsananin gaske. Wasu malamai suka ce rana ce ga tsanani ga tsayi. Yanzu a zuwa ce ma ga wahala ga dogon lokaci, ga wahala ga dogon lokaci, kaga akwai damuwa a ciki. To wannan rana suka ce suna jin tsoronta. Wato Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i da kuma Sa'id ibn Jubair, da Allah ya ce game da sahabbai, innama nut'imukum liwajhi Allah, muna ciyar da ku ne dan neman yardar Allah. Mujahid da Sa'id ibn Jubair sai suka ce amma wallahi ma qaluhu bi alsanatihim. Wannan magana ba sahabbai ba ne suka faɗa da bakin su, ba su ne suka ce innama nut'imukum liwajhi Allah, ba su suka faɗa ba. To waye ya faɗa? Sai suka ce walakin alima Allahu bihi min qulubihim, Allah ne ya san hakan ne a zuciyarsu. Da Allah ya san hakan ne a zuciyarsu, fa athna alaihim bihi liyarghaba fi dhalika raghib. Sai Allah ya fito da abin, ya faɗi abin da ke cikin zuciyarsu dan mai kwaɗayin samun lada irin nasu, shi ma ya kwaɗayi ya aiki irin nasu. Wato su sahabbai, shi sa ba taɓaɓɓen mutum, ba taɓaɓɓen mutum irin makiyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai komai nasu Allah ne yake ganin zuciyarsu ya faɗa. Yardar da Allah ya musu ba su suka faɗa ba, Allah ne ya faɗa.
Da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha. Kaga da ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magriga ya na farko daga cikin muhajir ansar, wal ladina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka fi su da kyautata. Mai Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah da kansa ya ce ni Allah na yadda da sahabbai, shine radiyallahu anhum, ma'ana Allah ya yarda da su. Shi Allah ya ba da labari ya ce Allah ya yarda da su, kuma Allah shi ya ƙara faɗa ya ce waradu an, su ma sahabban nan sun yarda da Allah. To lokacin da ka zo ka ce a'a Allah bai yarda da su ba ko su ba su yarda da Allah ba, yanzu ba wai da sahabbai kake rigima ba, a'a kana rigima ne da Allah tabaraka ta'ala da ya ba da wannan labari. Shi ya ba da labari ya ce sun yarda da shi, ya yarda da su. Da haka su sahabbai Allah ne yake yaban su a Qur'ani. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga manzo Allah suke mubaya'a, sai amma Allah ya ce lokacin da suke Imam mubaya'a, to Allah suke mubaya'a, hannun Allah yana saman hannunsu. Kaga waye faɗi wannan? Allah ne ya faɗa, ba su sa faɗa ba. Yanzu da sai ka faɗa, in ga ma kai ƙarya ma ka ce mu mun kai mutum miliyan 600 a duniya. Sai ga mutum ya faɗi wannan ya ce sun kai miliyan 600 a duniya. Da wani statistic aka yi amfani a gano kun kai miliyan 600? Molanka ne ba, molanka ne da nuna cewa suna da yawa. Wani sa'in fa yawa ba abin arziki ba ne. Wala qad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ma Allah ya ce wa qalilun min ibadi yashkurun. Amma sai mutum ya zo ya molanka, a duniya mun kai miliyan 600, ba ku da ƙasa ƙwaya ɗaya kuma, amma masu cikakkiyar ƙasa kuma su ba su kai miliyan 600 ba. Don statistic ya amfani, kuri ne kawai da molanka ba. Allah shi ne da mu. Da haka su sahabbai Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da ba da labarin ya yarda da su, sun yarda da shi. Da haka lokacin da ka zo kana faɗa da sahabbai, kana faɗa ne da Allah, da Allah kake faɗa. To shi sa Sa'id ibn Jubair da Mujahid ibn Jabr at-Tabi suka ce a'a, ba wai sahabbai ba ne suka faɗa da bakin su, Allah ne ya tsinkayi zuciyarsu, ya san hakan ne a zuciyarsu ya ba da labari. Shine inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah tabaaraka wa ta'ala ce fawaqahumullahu sharra dhalikal yawm, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan yini da suke tsoro na ranar alkiyama. Haka Allah ya sa ba ta zalaka ranar alkiyama. Fawaqahumullahu sharra dhalikal yawm, sahabbai da wanda ya aiki irin nasu, Allah ya kare musu sharri na wannan yini, damuwar da ke wannan yini. Sannan walaqahum nadratan wa surura, sannan Allah madaukin sarki sai ya ba su nadratan, hasken fuska, wa sururan, da kuma farin ciki. Wannan Allah ya faɗi shi wa Allah ya faɗi wannan a babun at-tajanus al-baligh da malaman balaga suke ambata. Za ka cewa da nadratan da sururan kusan kamar su ɗaya, abu ɗaya suke siffantawa. Allah ya ba su hasken fuska. Kuma dama ranar alkiyama ‘yan aljanna suna da haske a fuskarsu. Yau mata biyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu dhulman lil alamin. Ranar wata fuska za ta fara, fuskar kafirai kenan. Allah ya tsare mu. A za ta baka, sorry. Wata fuska za ta baka, fuskar kafirai kenan, Allah ya tsare. Amma wata fuska za ta fara, wanda ya ce fuskar mu'minai, wannan Allah ya ba mu ita. Abdullahi dan Abbas yake cewa fuskar da za ta baka ita ce fuskar ɗan bid'a, fuskar da za ta haske ita ce fuskar wa? Ahlus sunna. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sana Majmu'ul Fatawa ya ce wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naddara Allahu ra'an, naddara Allahu ra'an Sami'a minna hadithan fawa'aha wa ballagha kama sami'a. Allah ya haskaka fuskan mutumin nan da ya ji hadisin mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kiyaye hadisin. Da ya kiyaye shi kuma sai je sanar da wanda bai sani ba. Ibn Taymiyyah ya ce wannan addu'ar duk wanda yake karanta hadisi ta fuska guda uku yana ciki. Akwai mutumin da kawai ya san hadisi ne mujarradun riwaya, ya san akwai hadisi kaza, akwai hadisi kaza, amma bai sani ba ya inganta ko bai inganta ba. Bai sani ba wannan bawan Allah ya san fiqhun hadisin ko bai sani ba. To wannan shi ma shi cikin addu'a kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Na biyu, ya san hadisin, ya san dirayarsa, ma'ana ya san ya inganta ko bai inganta ba, shi ma wannan yana ciki. Na uku, ya san hadisin, ya san dirayarsa, ya san fiqhun hadisin, shi ma wannan yana ciki. Kowa gwargwadon me, kowa gwargwadon matsayinsa. Haka Qur'ani, mutumin da yake karanta Qur'ani bai san ma'anarsa ba, bai san me yake koyarwa ba, mujarradin karantawar wannan yana da kima, yana da daraja. Wani kuma a'a, ya san hadisi Qur'ani, ya san me yake faɗa, ya san fasararsa, amma fiqhun da ke cikin ayoyin bai sani ba, shi ma wannan zai samu kima, zai samu daraja. Balle kuma wanda ya san Qur'ani, ya san ma'anarsa, ya san abin da yake koyarwa, kaga wannan yana cikin kima, yana cikin daraja. Shi yasa alkhairi ana samun sa ne a cikin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kar ka yadda wani ya zo ya raba ka da Qur'ani, ya raba ka da sunna. Karka yadda mutum ya raba ka da Allah, ya raba ka da Annabi. Duk wanda bai tare da Allah, bai tare da Annabi, zai sha wahala a duniya, zai sha wahala a lahira. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. Allah ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To dan haka kullun Allah ya ce walaqahum afawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm, sai ya ce walaqahum nadratan wa surura. Malam ya ce abin da Allah yake nufi amanahum bima khafu min, Allah ya ba su aminci saboda abin da suke jin tsoro na wannan rana. Walaqahum nadratan wa surura, sannan Allah ya ba su hasken fuska, sannan Allah ya ba su wato farin ciki, wato hasken zuciya da hasken fuska. Ga fuskar su tana haske, ga zuciyar su tana murna. Me yasa suka samu wannan? Saboda yin abin da Allah yake so. Shi yasa kullun addinin musulunci ba wai cewa yake cewa kai aiki mai yawa ba. Abinda musulunci yake cewa kai aiki mai kyau, aiki na gari. In dai kana da imani kai aiki na gari. Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa rubba amalin sagirin tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirin tusaggiruhu niyya. Da yawa za ga mutum ya ɗauko wani aiki mai yawa, amma niyyarsa sai ta lalata aiki. Wani ɗauko aiki ɗan kaɗan, amma niyyarsa sai ta ƙawata aiki. Da haka aikin da ake so shine imani da aiki na gari. Aiki na gari kuma shine kai dan neman yardar Allah akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da aka yi shi dan neman yardar Allah kuma akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan aiki shine na gari. Dan ba wanda zai iya kawo abin da yake daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balle sama da shi. Muna gane ha? Ba wanda zai kawo wannan. Ko da wannan din yana da kyau, to bai kai na ba. Allah shine ubangijin bayi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk halittar da Allah ya yi to shine shugaban su. Dan haka duk abin da Allah ya bashi yafi na kowa. In littafi Allah ya bashi to yafi na sauran annabawa. In ibada Allah ya bashi ta fi ta sauran annabawa. In salati Allah ya bashi yafi na sauran annabawa balle ga magarin mutane. Muna gane na manzon Allah komai shine yafi. Ai ya ishe ka misali, da za a tara annabawa gaba ɗaya a gefe guda ɗaya, a kiffa guda ɗaya, tare da jama'arsu annabawa ɗin, a haɗa da wannan al'umma gaba ɗaya, duk a haɗa su a waje ɗaya, a sa annabi sallallahu alaihi a kiffa guda ɗaya, to duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su kima, ya fi su daraja.
Babu daidai da shi. Shi sa duk abin da ya kawo kar ka yadda ka kwatanta shi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ga wani yana magana akan as-salatu munjiya da as-salatu nariya, cewa wa'annan salatan sun fi na Annabi. Nace a'a, wannan ridda ne. Kar ka yadda ka ce wani abu daidai yake da na Annabi, balle ma ka ce ya fi na Annabi, wannan ridda ne. Kuma shi wannan salatin da yake magana ba, wanda ya fara ambatar sa shine Al-Fakihani. Al-Fakihani ya mutu a shekara ta 734 a farkon karni na 8. Tsakanin Al-Fakihani da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shekara 600 zuwa 7. Ta kai dan kasa shekara 700 zai kuma 1430 da nawa da huɗu, to sai ka ƙara kuma 13. Tsakanin Al-Fakihani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 713. Ya ambata a cikin littafin sana Al-Fajr al-Munir. Al-Fajr al-Munir sunan littafin da ya ambaci wannan salatin. Sannan na biyu sai wani malami bawan Allah Abdurrahman As-Safuri, shi ma ya ambaci wannan hadisin a cikin littafin sa na Nuzhatul Majalis. To wannan littafin shi kuma wannan malamin ya rasu ne a shekara 894. Tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shekara aƙalla shekara 100, shi da hijira ta shekara 800 ba, tsakaninsa da manzon Allah shekara 800 da wannan. To shi wannan Alfakihani wanda malami ne a mazhabin Malikiya, shi wancan da na faɗa shi malamin tarihi ne, malamin adabi ne. Shi kuma wannan malami ne a mazhabin Malikiya, har yayi sharhu Umdatul Ahkam, iya nan a cikin mujalladi 3 ina da shi. Yake cewa inda ya samu salatun nariya shine wata rana ne sun hau jirgi, da suka hau jirgin ruwa sai ga wata iska ta taso tana kadawa. Da iska ta taso tana kadawa ko sai ɗan kan jirgin suka dinga ihu, saboda kowa yana ganin kamar zai halaka. Wannan bawan Allah ya ce malamin da ya bani labari a Sheikhun Nasir da ya bani labari sai ya ce kawai sai bacci ya ɗauke wannan malamin. Bacci yana ɗauke malamin sai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce karanta salatun nariya a da ake cewa salatun tunajjina, to ya karanta wannan su 1000 ba wanda zai halaka, kawai sai ya farka. Sai suka karanta sai suka tsira. Wannan salatin bai fi shekara 700 a duniya ba, amma malami guda ya ce wannan salatin ya fi na Annabi. Ya faɗa ya ce ya fi na Annabi, ba daga Annabi aka samu shi ba. Na Annabi ya zo ne a hanyar wahayi. Lokacin da aka yi manzon Allah sallama wahayi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka ce da Annabi sallama, mun san yadda za mu ma sallama, amma mun san yadda za mu ma salati. A riwayar Muslim sai manzon Allah ya shiru, sahabban ya ce sai da muka ji da ba mu tambaye shi ba. Sai aka mai wahayi sai ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan salati ba za ka taɓa samun salati da shi. Me yasa? Daga Allah ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisin, wannan salati ya zo ta hanyar wahayi, salatu dina ya zo ta hanyar mafarki. Sannan wannan ya zo ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya zo ne bayan shekara 734 a hannun wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah ya kai annabi? Babu. To wannan tabewa ne mutum ya faɗa haka, raini ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa, da wanda aka ba at-taura, da wanda aka ba zabura, da wanda aka ba injila, da wanda aka ba duk wani irin littafi, in Allah zai ba shi annabta da littafi sai ya ce masa idan ƙarshen zamani ya zo akwai annabin ƙarshen zamani, in ya zo za ka ajiye littafin ka bi nasa, ma'ana ka ajiye at-taura da injila da zabura ka bi alƙur'ani. Sannan za ka tashi a matsayin annabi shugaba, Ka zama annabi, ƙaramin annabi mabiyin babban annabi. Sai ka yarda da wannan. Shi sa da yanzu wani annabi zai dawo a wannan zamanin, ba da shari'arsa zai yi aiki ba, zai yi da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fa Allah ya da annaba kuma ya ba mu labari cikin suratu Ali Imran. Yace wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu. Duk abin da annabi ya koyar ya fi na kowa, kamar yadda ka san annabi ya fi kowa, haka abin da ya koyar ya fi na kowa sallallahu alaihi wasallam. Ba wasa da abin da ya koyar. Allah shi da muna ma Allah ya siffanta fuskar yan aljanna cewa wujuhun yawma idin musfira dahikatun mustabshira. Muna gane ha? Sai Allah ya saka musu saboda haƙurin da suka yi. Mai Allah ya saka musu? Jannatan, aljannatai, wa surura, kuma Allah ya wa harira, sorry, jannatan wa harira. Allah ya saka musu da aljannatai wa hariran da kuma alhariri. Ga aljanna ga tufafin alhariri, sai Allah madaukin sarki ya saka musu da wannan subhanahu wataala. Allah ya musu wannan ne bi sababi sabrihim atahum, wato saboda hakurin su sai Allah madaukin sarki ya ba su, ya kuma kare su, kuma ya zaunar da su a gidan aljanna. Muna gane ha? Bisa wani gurin Allah zai ce a gidan aljanna mala'iku wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah madauki sarki ce mala'iku ya sanar da shiga cikin yan aljanna. Idan suka shiga cikin yan aljanna, abin da suke ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, amma saboda me? Bima sabartum, saboda hakurin doka. Sai ce fa ni'ma uqbad dar, madalla da ƙarshen gida, a ce wani gidan da za ka zo shi gidan aljanna. A ce bayan ka gama wannan kwama ta duniya, a ce aljanna za kuma, ai madalla ne. To amma dole sai an yi haƙuri. Allah zai jarrabawa. Abinda zai sa a ci jarrabawa shine haƙuri. Shi sa malamai suka ce haƙuri kala uku ne. Kai haƙuri kai wa Allah da'a, kai haƙuri kar ka saba ma Allah, sannan kai haƙuri akan in Allah ya ɗora ma kaddara. Duk lokacin da mutane suka ce sun yi imani, abinda zai biyo baya shine jarrabawa. Shi sa Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Dole sai kun yi haƙuri, kun yi juriya. Shi sa guri biyu kuma Allah ya ce na tare da masu wasta'inu bis sabri was sala ma asabir. Allah na tare da masu. Shi sa ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bayan Allah ya ce zai jarabawa, sai ya ce ku yi masu haƙuri bishara. Su ne idan musiba ta same za su ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce waɗannan suna da salati mai girma daga wajen ubangijinsu. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi shine suna da wani yabo na musamman wajen ubangijinsu da jin kai, kuma waɗannan su ne shirye. Wani gurin ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah idan zai ba mai haƙuri lada to baya kididdige ba. Shi yasa inganta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah bai taɓa ba wani dan bai taɓa ba dan adam kyauta da tafi alkhairi tafi yalwa ba sama da Allah ya ba mutum haƙuri. Haƙuri da juriya akan wannan hanya. Za a zarge ka, za a cuce ka, za a faɗa ma magana, za a zage ka. Amma duk ka duba tarihinsa, waye shi, menene background ɗinsa, su waye iyayensa, a ina ya taso, me yake yi a cikin rayuwarsa. To don haka duk wani wanda ya ci gaba, ko a fuskar ilimi, ko a fuskar kasuwanci, ko a fuskar siyasa, ko a fuskar rayuwa kowace iri, za ga ba zagi ya tsaya yi ba, a'a ƙoƙari yake ta yi, yake ta yi har Allah ya kai shi inda ya kai shi. To wannan shi kuma zai tsaya zagi ba, sai dai yayi wannan abin nasa, ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari har Allah ya kai shi gida ga ciki. Allah ko ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Haka an mutum ya zagi, ka kalle shi, ai ba burgewa ba, zagi bai da makaranta.
Amma in ka ji mutum ya yi turanci ko ya bayani akan economics ko ya bayani akan rago ne yake zagi. Muna ganewa? Allah ta'ala shi ne.
متكئين فيها على الأرائك.
Muttaki'ina.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Na masu irin wannan aikin bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya saka musu saboda hakurin da suka yi da aljanna da kuma alhariri. Sai ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna halin kishingida a cikin ta akan gadaje. Al ara'ik jam'i ne na arika, arika kuma shine ma'anarsa shine as-sarir, gado. Ma'ana suna kishingide a cikin gidan aljanna akan wasu gadaje na alfarma. Kuma la yarawna fiha shamsan, a wannan gidan aljanna ba sa ganin rana, ko su ji ta ko su ganta babu. Wala zamharira, sannan ba sa jin tsananin sanyi, sai dai madaidaicin sanyi wanda zai sa kai bacci cikin nutsuwa. Wannan shine Allah ya tattala musu. Kamar yadda Allah ya ce da Annabi Ibrahim, ya naru kuni bardan, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To gidan aljanna zaka je babu rana balle ka ji zafi a gidan aljanna, sannan babu tsananin sanyi. Dan albardu shadid shine zamhari. To dama Allah ya ga mana inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. A gidan aljanna ba yunwa, ba tsaraici. Za kuma Allah irin kalar abinci da kalar suturar da Allah zai ba su, waye ga magarbaci. Ba yunwa, ba tsiraici, ba ishirwa, ba jin rana. Haka yake. Kuma za ka ɗan adam yanzu yana samun wadata, abinda zai fara shi ne maganin yunwa, ya maganin tsiraici, sai fara maganar rana shine gina gida. Ya gina gida, in yana da wadata ya sa AC, ya sai mota mai AC, duk inda zai je ba zai ji rana ba. Sannan kuma ga ruwa abin sha. To wannan Allah ya lamunce ma aljanna. To bayan Allah ya ce ga yanayin da za su zauna aljanna, sai ya ce wadaniyatan alaihim dhilaluha, inuwar gidan aljanna tana kusa da su, reshen da ke ba su inuwa yana dab da su. La'alla da yana dab da saman a duniya ne zai kwaso rana sai ya koma, to can babu rana, ga inuwa kuma dab da ku ta lulluɓe kuna jin sanyi. Sannan wa dhullilat qutufuha tadlila, sannan an horewa ɗan aljanna wato ‘ya'yan itacen na kayan marmarin gidan aljanna, wato horewa. Ga bishiyin dab da su, ga kuma an hore musu wannan wato ‘ya'yan itaciya. Shi ne gurin ya ce wajen aljannatayn da haka ni'imomin da suke gidan aljannatan nan guda biyu to suna nan dab da ‘yan aljanna. Wasu da mace malamai suka ce da hannunka ma sai ka miƙa ka ɗauko apple, ka miƙa ka ɗauko wato ka ɗauko inabi, ka ɗauko duk abin da ke so. Muna gane duk za ka ɗauko wannan. Shi ne ma'anar wadaniyatan alaihim dilaluha. Malam ya ce qaribatun ilaihim aqsaluha, reshen duk kusa da su suke. Sannan wazullilat qutufuha tazlila, sannan ya ce duk lokacin da suke so su tsinka ba sai sun ce wani mai koma kana nan gurin zaka tsinko kayan ka kaje ka biya bukatarka. Muna gane ha?
Shine kamar wajen aljannatai da wani gurin Allah ce qutufuha daniya, ƴaƴan kayan marmarin gidan albishin marmarin gidan aljanna dab suke da ɗan adam. In dai ka shiga aljanna zaka ci zaka sha. Shine wa dhullilat qutufuha tadlila. Sai Allah ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda. Sannan ana kai kawo a tsakanin yan aljanna, kamar nan gurin muna zaune a aljanna, sai dai ga ana kai kawo, shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda. Za ga yan aljanna ana kai kawo tsakaninsu da mazbai, kwanuka da korai, za ga ana kewaya da su gidan aljanna na me? Na azurfa. Kwanukan na azurfa ne, ba na kwano ba, na azurfa ne. Shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, da wasu kofuna da suka kasance na karau. Nan ce karau kamar gilashi, amma kuma kalli zagaye shi fari tas kamar me? Kamar azurfa. Shine wa akwabin kanat qawarira. Allah ce qawarira min fiddatin, karau ne shi kansa da aka samar da shi min fiddatin daga azurfa. Bayan wannan qaddaruha taqdira, sai suka wato kaddara shi kaddarawa. Malamai suka ce sukan kaddara ta fuska guda biyu. Na farko suka yi shi gwargwadon yadda ya dace da yan aljanna. Na biyu yadda zai iya ɗaukar wa kowa abin da zai ce ya ƙoshi. Ma'ana shi wannan mazubin ba za a zuba ma abu ka ci baka ƙoshi ba, ko kuma ka ci ka rage, a'a babu wannan. An kaddara shi kaddarawa ta yadda in an zuba ma abinci shi kansa kwanan ya dace da kai. Bayan ya dace da kai kuma duk abin da aka zo ma a ciki za ga za ka iya cinye shi daidai gwargwado, babu daɗi babu rage. Shine kaddaruwa ta kadira. Haka Allah maɗauki sarki ta dawo da ɗan aljanna. Muna gane na? Malamai suka ce a nan gurin akwai kawarira guda biyu, wa akwabin kanat kawarira. Me yasa aka yi mata fataha? Saboda kabaru kana ne. Ma'ana abin da ake nufi kanat qawarira, ka qawarira a nan kabar ne na me? Na kana. Amma nabi an mai fataha imma ala albadaliyya aw tamyiz, ko dai badal ne ko tamyizi. Kanat qawarira, qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Malaman tafsiri suka ce wato farin wannan azurfa ta aljanna fari ne irin na kayan ƙarau. Me yasa? Saboda abin da ke ciki ana ganin sa. An zama ma giyar aljanna to zaka hango kayanka, nono ne zaka hango kayanka, menene zaka hango kayanka. To da kaga shi mazubin nan an zo musu mai kayan abincin gidan aljanna, shi kuma kofunan akwab su kuma an zo musu duk abin shan da ke gidan aljanna. Wanda aljanna kamar yadda muka sani akwai korama guda ku. Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina sai wa anharun min asalin musaffa. Aljanna muna da korama guda huɗu. Daya ruwa ne, tantagariyar ruwa lafiya mai daɗin sha. Sannan akwai tsaftataccen nono. Sannan akwai lafiyayyar giya wanda bai sha ta duniya ba zai sha waccan. Bai za ga aljanna an kawo giya, kaga wani katon malami sheik amma kuma ga giya a gabansa. Ita wannan ba ta wari, ba ta make mutum, ba ta komai. Sannan kuma ga zuma tatacciya, ba wacce aka je aka yi mata algus ba. Wannan duk kana buƙata. Ka san dai a duniya wanda zaka same shi da wannan mawadaci, a ce ga ruwa ne ya karwata lafiyayye kullum a gidansa sai yana da kuɗi. Ga nono tatacce sai kana da kuɗi. Muna gane? Sannan a ce ga wato lafiyar giya ko wani jus mai kyau, sannan ga zuma, to wanda sai mutumin da yake da wadata. Ita kuma aljanna ba maganar kuɗi, kawai imani ne da aiki na gari. Kawai kai imani kai aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi Nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Haka Allah ya ringa faɗa. Da haka imani ne da aiki na gari. Muna gane ha? To shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Mana malin ya ce ai ala qadri rabbihim, ala qadri rihim, ana zuba musu ne gwargwadon yadda za su koshi. La tazidu anhu wa la tanqus, ba kwanan ba zai kara ba, ba zai rage ba. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wa yusqawna fiha ka'san, sannan za a ringa shayar da su ka'as a nan gurin. Malamai suka ce ma'anar ka'as a nan gurin shine kofi amma wanda yake cike da giya. Kana mizajuha zanjabila, da abin da ake hada wannan giyar zanjabil, citta ce, amma ta gidan aljanna, ba ta gaje ka so a kasuwar kurmi ba ko a canjin kusa da guri, a wannan ta aljanna, zanjabil, citta mai yatsu ta aljanna. Muna gane ha? Allah madauki sarki ya faɗi wannan, za a ringa shayar da 'yan aljanna wannan. Wani gurin Allah ya ce innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Wata ran a ba su kafur saboda sanyin sa, wata ran a ba su zanjabil saboda mai wato zafinta. To Allah ya ce shine ya ce waskana fiha kasin kana mizajuha zanjabila. Allah madaukin sarki sai ya ce aynan fiha tusamma Salsabila, wato gurin da za su ringa shan wannan abu waɗansu maremari ne na ruwa, maremari ne na ruwa wanda suke marmarowa da gidan aljanna. Ana kiran wannan maremari na ruwa mai kira su Salsabila, sunansu salsabil. Malam ya ce az-zanjabilu aynun fil jannati tusamma Salsabila. In kaji an ce zanjabil, wani idan ruwa ne da yake daga gidan aljanna, ana kiransa mai Salsabila. Wannan shine sunansa. Wannan shine abin da Allah ya tanadar wa 'yan aljanna, shine abin da Allah ya tanadar wa 'yan aljanna. Da kaga sai kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ka tsaya akan imani da aiki na gari, kai ƙoƙari akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kullum muna faɗa bin sunnar annabi shi ke nuna ƙaunarsa. Ina sunna take ka bi shi ne ƙaunarsa. Kuma irin wannan ƙaunar ita ce ta kai zuwa ga aljanna. Wani sahabi, manzo Allah kawai ga sahabin nan yana ramewa, yana ramewa. Manzo Allah ya kira shi ya ce kai yana kana ramewa, me ya faru? Kana da cuta ne? A'a. Kana da problem? No. Yace ya ma'aikin Allah, kullun tunanina shine a nan duniya ina tare da kai, amma an je lahira ban sani ba ni dan wuta ne ko dan aljanna. Sahabi fa, amma yana cewa bai sani ba shi dan wuta ne ko dan aljanna. Amma yanzu mutum sai ya tinkahun shine dan aljanna, kai in ya ga dama ma ya ba wani aljanna. Da ana yi sai ga mutum ya ce a baka aljanna saboda renin wayo. To duk mutumin da ya baka aljanna kace to akar maka Allah, aljanna dai tana da yawa kuma sai an mutu, ni na ban ma aljanna ba ni gidanka. Ba shi kenan ba, ya baka gidansa in dai da gaske yake ya baka aljanna. Sahabin ya ce ban sani ba zan shiga aljanna ko ba zan shiga ba. Sannan ya ma'aikin Allah, in na shiga aljanna kimata da darajata bata kai in zauna a inda zaka zauna ba. Yace bai gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa kar ka damu, kai din kana tare da wanda kake so a ranar alkiyama. Ma'ana inda manzo Allah yake nan za a kai wannan sahabi. Saboda me? Saboda wannan ƙaunar da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma aka sahabbai suka haɗu da akan bin sa. Ba abin da zai gyara wannan al'umma sai bin Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In ba ka ba kowa zai dinga kawo abin da ya ga dama, al'ummar musulmi ba za ta zauna lafiya ba. Amma maganar Allah babu kuskure a cikinta, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kuskure a cikinta. Sahabbai ko manzon Allah ya bayar shaida cewa ba za su taba haɗuwa akan bata ba. To in muka ɗauko Qur'ani da sunna muka kalli yadda sahabbai suka fahimci addini, domin su ne almajiran annabi. Almajiran annabi sallallahu alaihi sun fi ko almajiran kowa fahimtar addini.
Su kuma su suka karantar da tabi'ai, su ma tabi'ai suka karantar tabi'u tabi'in. Ana ake duba kuma kai dama manzal sai ne ci mafi alkhairin karni karni na, sai wanda ya biyo bayansa, sai wanda ya biyo bayansa, sai wanda ya biyo bayansa. To da haka a nan gurin za mu duba addini. In an samu addini a nan, shikenan ya zama musulunci. In ya fita daga wannan da'irar, ba musulunci ba ne. Dan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Malik dan Anas kuma ya ce duk abin da bai zama addini zamanin sahabbai ba, ba zai zama taba zama addini a kowace irin al'umma ba. Ina ji annan za mu dakata. Abin da faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.